Kar in cakwame gaba.
الرحمن الرحيم.
Lokutan naku ɗan kaɗan ne.
To.
Shugaba ya ce a sa minti 15 biyar.
To.
Tunda kuna da yawa kuma munasaba ce ta aure. Sai a san yadda za a tsara. Insha Allah.
اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم، لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa mutanen wannan gari mai albarka, gari na Gombe, iyayenmu da shugabanninmu da suke wannan waje, da ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya zaɓe mu ba don ƙarfinmu ko iyawanmu ba, ya zaɓe mu muka samu kanmu a cikin wannan addini. Muna kuma godiya gare shi kan ni'imar da ya mana na kasancewar mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya zaɓi wannan mafificin annabi kamar yadda ya zaɓi al'ummarsa ta zama mafificiyar al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kun kasance Ku ne mafificiyar al'umma da Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar daga cikin sauran al'ummatai gabaki ɗaya. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ita ce al'ummar da Allah ya zaɓa mata mafificin littafi, kamar yadda ya zaɓa mata mafificin annabi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar wa da al'ummar cewa ɗaukakarta da girmanta da sunanta yana cikin biyayyarta ga wannan littafi da kuma sunnar manzon da aka aiko mata sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Lallai wannan Alƙur'ani shine sunanka, shine kuma ɗaukakarka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunan al'ummarka, shine kuma ɗaukakar al'ummarka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya martaba wannan annabi, ya kimanta shi, ya fifita shi akan dukkanin wani annabi ko wani manzo. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ado da kyawawan ɗabi'u tun kafin aiko shi, sai da duniya ta waɗanda suka rayu da shi suka yi shaidar cewa wannan mutumin kirki ne tun kafin a aiko shi. Su ne masa laƙabi da kyawawan alƙab saboda gaskiyarsa da riƙon amanarsa da siffantuwarsa da dukkanin wani ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cewa Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
A cikin wannan doguwar aya, Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da labarin wata fitila wanda wannan fitilar manta saboda kyansa da haskensa ya kusata ya haskake gurin kafin a ɗona masa wutar da za ta ba da haske. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a garin Maka, tun kafin a aiko shi, Allah ya yi mara ado da ɗabi'un da mutane za su kalla su ce, "Kai, wannan annabi ne," tun kafin a aiko shi. Sai ga shi Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi, ya fare masa wahayi. Yayin da wahayi ya zo, sai ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kyawawan ɗabi'u, sai kuma ga kyawawan ɗabi'u na wahayi, sai ya zamana kyawawan ɗabi'un wahayi ya sauka akan kyawawan ɗabi'un manzon Allah na asali, sai ya zama nurun ala nur, sai ya zama haske ne akan haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi ta ko'ina. Allah ya tsarkake hankalinsa, domin ya ce ma dalla sahibukum Wa ma
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Allah ya tsarkake bakinsa domin ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى.
Allah ya tsarkake idanunsa domin ya ce ma zagal basaru wa ma tagha.
ما زاغ البصر وما طغى.
Kai, Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya ce alam nashrah laka sadrak.
ألم نشرح لك صدرك.
Gabaki ɗaya Allah ya tsarkake ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Shi yasa ba wanda Allah ya rantsuwa da rayuwarsa cikin halitta kaf sai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la'amruka innahum lafi sakarati.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Don haka wannan tsarkakakken annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta taɓa mutuncinsa. Allah ya girmama shi, ya haramta taɓa mutuncinsa, ya kuma yi tanadi na musiba ta duniya da lahira ga wanda duk ya tsallake jallayi ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsawon tarihi ya tabbatar da cewa ba a taɓa samun wani mutum ɗaya wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamana ya yi mutunci, ya yi daraja, kuma ya ƙare da lafiya ba. Tarihi ya tabbatar da wannan. Tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, wasu sun taɓa mutuncinsa, Allah ya kai su ƙasa. Mu duba waɗanda aka kashe a Badar, irin cin zarafi da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su ɗaya bayan ɗaya, ya tsine musu albarka. Sai Ibn Mas'ud yake cewa sai ga su duk a kwance a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kashe su a ranar Badar, aka kuma tattare su aka jefa mushen jikinsu a cikin rijiya ta Badar, saboda sun tsallake layin da ba a tsallakewa. Tun kafin a shiga filin daga, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa nuna wa sahabbai guraren da za a kashe su. Ya ce a nan za a kashe Abu Jahil, a nan za a kashe Uqba bin Abi Mu'ayth, a nan za a kashe Walid bin Uqba, a nan za a kashe Shaibatu bin Rabi'a da sauransu. Dukkaninsu bayan an gama wannan yaƙi, da sahabbai suka zo suka duba, sai suka ga ba wanda ya kuskure wa inda manzon Allah ya nuna. Mu duba Abu Lahab, baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma da ya tsallake wannan jallahin ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ranar da aka karya mutanen Ƙuraishawa a Badar, a ranar ya gamu da wani ciwo da ake kiransa al'adasa, kamar yadda Imamu Tabari ya kawo a cikin littafinsa Tarihul Umam wal Muluk, cewa wata cuta ce wadda mutane suke kyamatan mai yinta kamar cutar kuturta. Haka ya gamu da ita, kuma ita ce ƙarshen ajalinsa. Bayan ya mutu, hatta 'ya'yansa sai da suka guji gawarsa, aka rasa wanda zai zo ya turbuɗe gawarsa, sai rami suka yi, suka sa itace, suka tura gawarsa, suka jefa ta ciki, sannan suka matsa daga baya suka ringa jefa duwatsu har suka cike raminsa. Alhalin a jini na dangantaka, jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan Bani Hashim ne, amma da ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale shi ba sai da ya kawo ƙarshensa, saboda Allah ya yi alƙawarin inna kafainaka almustahzi'in.
إنا كفيناك المستهزئين.
Haka nan Allah ya yi alƙawarin inna shani aka huwal abtar.
إن شانئك هو الأبتر.
Ka ɗauko tarihi har izuwa yau, ba wanda ya taɓa tsallake wannan layin ya tsira.
Shi yasa akwai ban mamaki da ban takaici ga wani musulmi da zai yarda cewa wai a cikin littattafan hadisi, musamman Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, wai akwai wani hadisi da ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai akwai wani hadisi da ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma amma mu duba bayan wannan alƙawura da Allah ya yi, kuma waƙi ya tabbatar da cewa Allah bai taɓa barin wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah a rayuwar duniya ba face sai da ya wulaƙanta shi. Kuma a ce a cikin Sahih Bukhari ko a Sahih Muslim akwai cin zarafin manzon Allah, kuma Allah ya yi wa Sahih Bukhari da Sahih Muslim darajar da ya yi musu a yanzu. Shekara sama da 1000 ana karanta Bukhari da Muslim. Sahihul Bukhari shine littafin da ya fi kowane littafi shi Alƙur'ani, shine littafin da al'ummar musulmi suka kifa a kansa, suka yi masa ayyuka sama da kowane littafi bayan Alƙur'ani. An yi masa sharhuna, ba littafin da ya samu sharhi kamar yadda aka yi shuruh na Sahihul Bukhari. An yi masa mustakhrajat, an yi masa almusassilat, an yi masa almustadrakat, an yi masa almuktasarat. Duk ayyuka ne wanda aka yi akan Sahihul Bukhari. Amma wai a cikin wannan littafin akwai cin zarafi ga manzon Allah. Idan har akwai cin zarafi ga manzon Allah a cikin wannan littafin, to yau ina faɗin Allah "Inna kafainakal mustazi'in"? Ina faɗin Allah "Inna shani'aka huwal abtar"? A ce ya yi wa littafin wannan albarkar, ya masa wannan darajar, a kuma ciki akwai cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wannan tunanin, akwai rashin hankali a ciki. Shi yasa kullum nake faɗa cewa akwai ban mamaki ga wanda zai kalli Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya ce sun ha'inci manzon Allah, sun munafunci manzon Allah, sun cutar da manzon Allah, kai an haɗa baki da su ma an kashe manzon Allah, sun cutar da iyalan gidan manzon Allah. Alhalin kuma Allah ya yi wa Abubakar da Umar irin karrama wadda ya musu. Domin a wannan ban ƙasa babu wanda Allah ya yi wa karrama wadda Allah ya yi wa Abubakar da Umar, kasancewarsu suna makotaka da manzan Allah, suna raye da kuma bayan sun bar duniya. Duk wani musulmi tun daga wancan lokaci, duk wanda ya je Madina, ya je Rauda, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce "Raudatun min riyadil janna", in ya sallama ga manzan Allah, sai ya matsa ya sallama ga Abubakar da Umar, sai ya yi wa Abubakar da Umar addu'a. Kuma a ce waɗannan mutanen sun ci zarafin manzan Allah, amma Allah ya musu wannan karramawa. Duk wanda ya wannan tunanin, akwai ƙarancin tunani a kansa. Allah maɗaukacin sarki ya kiyaye mu da taɓewa, domin idan taɓewa ta zo, hankali tafiya yake yi, hankali lafiyayye sai mutum a rasa shi da shi. To Allah ya kiyaye mu taɓewa. A ƙarshe, ina godiya ta musamman kasancewa ta akan wannan mumbari na wannan ƙungiya mai albarka, wannan ƙungiya ta mu ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman kuma a gurin akwai jigajigai da iyayen ƙungiyar. Muna godiya ta musamman mu mutanen Kano, al'ummar Kano, muna so mutanen Gombe ku taya mu godiya. Shugaba na Izala na Gombe ya taya mu godiya. Shugaba sakatare na ƙungiyar Izala, Sheikh Kabir Haruna Kano Gombe a baya, ya taya mu godiya gurin shugaba Sheikh Dr., wato Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya cikin taimakon addini. Ya yi mana wani alheri wanda ba zan faɗa ba, amma ni na sani, shi ya sani, sannan jigajigai sun sani. Muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Kai, ba mu ahalin sunna na Kano ba, har 'yan bida'a ma suna godiya domin ya shafe su abin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.